Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Biki Bidiri. A yau dai, kamar yadda kuka gani, wato mun tamura a nan ne domin bikin amarya Fatima Abubakar da kuma angonta Muhammad Bukar. Kuka dubi bayana, za ku ga hotunan amarya da angonta. Wato a yau dai za mu yi biki ne na kamu. Don haka za ku biyo ni domin mu ga yadda wannan biki na kamu zai kaya.
Kamar yadda kuke kallo, harabar wannan biki, wato na kamu, ya cika maƙil tare da ƙayatarwa. An ƙayatar da shi ne da kayan ado, wato na gani a faɗa, yayin da baƙi ke ci gaba da shigowa. Haka kuma za ku ga 'yan uwa da abokan arziki sun sha anko iri daban-daban daga gefen ango da kuma gefen amarya, har ma da ƙawayenta. Shigowar uwar amarya tare da tawagarta, wato Hajiya Aisha Shehu Arabi. Bayan shigowar uwar amarya dai, daga baya ga saukowar amarya daga mota tare da ƙawayenta zuwa ɗakin taro da aka shirya a dalilinta.
DJ Sauti on the beat.
Daga bisani kuma ga shigowar uwar ango da tata tawagar, ta shigo a yanayi na al'adar Kanuri, sai ƙamshi.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Bayan an buɗe taron da addu'a, sai kuma wato Anti Lami wacce ta yi jawabin maraba ga mahalarta bikin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, to. An kira ni nan ko an gayyace ni nan don na yi marhaban wa baƙin da suka taru a nan. To, muna muku barka da zuwa, muna kuma godiya da halartar wannan liyafa da aka shirya na ɗiyarmu, jikanmu, yayarmu, ƙanwarmu Fatima Shehu Abubakar. Muna godiya da samun lokaci da kuka zo ku taya mu murna wannan rana.
DJ ya nishaɗantar da mutane da waƙoƙi masu ratsa zuciya kamar haka. A yanzu za mu je kai tsaye kan abin da ya tara mu, wato kamu, ga dai yadda aka gudanar da kamun.
So, Fatima dai kun santa, yarinyar kirki ce. Muna nan, kowa zai iya bada testimony ɗin yadda Tima take. Mutuniyar kirki ce, tana da addini, an mata tarbiyya mai kyau, ta yi karatu mai zurfi na Islamiyya da na boko. So mun san insha Allah za ku kula mana da ita, kuma insha Allah za ta bi ku sau da ƙafa. Insha Allah ba za ku taɓa samun matsala da Fatima ba.
Is actually priceless, like really, really priceless. So babu amount ɗin da za ku iya badawa da zai siye ta ko kwalliyanta ko kyawun halayenta a duka dai abin da kuka sani. Amma tun da ku iyaye ne, we believe that za ku yi abin da ya kamata and ku siya amaryanku da price mai albarka wanda zai albarkace mu, ya albarkace su da kuma auren duka. So,
Haka ne, haka ne gaskiya.
Ko nawa duniya ba a yi price da zai sayi Fatima.
Haka ne gaskiya. To,
Fatima, ni mu dai a ganin mu Fatima, Fatima ta fi komai. Mu dai a wurin mu Fatima aljannan duniya.
Haka ne, shi yasa ai tun farko na faɗa.
Dan haka ma tun kafin a yi mata buɗan kai, mu mun sa mata suna Nur. Kin san Nur, a Kanuri kan Nur, Kanuri kan Nur haske ne. So mu mun sa mata ma Nur, kan Nur. Eh? So babu abin da za mu iya mu sayi Fatima da shi. Kawai dai za mu ba ku abin da za mu ba ku. Halas.
Ba komai, muna godiya sosai, Allah ya sa musu albarka.
Mazan da matan duka, su ita kuma wanda ake nata yanzu Ubangiji Allah ya ba su.
Amin ya
Yadda muka gani a nan ma Allah sa mu daidaita.
Amin. Mun gode sosai.
An kammala buɗar kai wato kamu, yanzu za mu je ga ci gaba na al'adar Fulani wacce suke wanke ƙafar amarya da madara, ga dai yadda kakarta ta yi mata wannan al'adar na Fulani.
Ina so kowa ya kawo hankalin shi nan. This is the culture and we are here to display the culture. We are here to display the culture.
Mama na, ɗan ɗaga mu ga shigansa. Kaka, ɗan ɗaga mu ga shigan. Ɗan ɗaga mu ga shigan.
We are here to display the culture.
Yawwa.
Kaka amaryar nan
Allah ya biya kaka.
Za ta wanke ma amaryar nan kafa da madara. Madara alheri ne. We are here.
Kuma ba a san
Ga kuma jawabi da Hajiya Rabi Arabi, wato antin amarya, ta yi da Fulatanci.
Mi seyake ɓangal Fatima. Fatima, mi seyake masin. Allah waɗu jonde jam, Allah waɗu jonde jam, Allah jooɗe jam. Mi seyake masin. Mi seyake. Min ngetti, min ngetti mon, min ngetti mon, min ngetti ɓe. Allah jooɗe jam, Allah waɗu jonde jam. Jam, jam, mi seyake, mi seyake.
Masha Allah, ta ce ta yi murna, ta yi farin ciki da wannan aure na Fatima. Allah ya zaunar da su lafiya, sannan tana ma kowa murna kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Thank you. I would like, permit me to acknowledge and welcome our handsome groom in person of Muhammad. Muhammad is coming in while his beautiful queen is going to display her traditional culture.
Bayan an kammalar da haka dai, sai ga kuma shigowar ango cikin ɗakin taron shi ma tare da tawagarsa na abokanan ango da suka rako shi.
Yanzu haka za mu je ga yadda amarya za ta yi al'adarsu da kuma tarbiyyar da aka yi mata.
Masha Allah, masha Allah. That is her culture. Ta nuna mana irin tarbiyyar da aka bata.
Ɗaya daga cikin abokanan ango, wato Abdul, da MC ta bawa umarni da ya zo ya faɗi wani abu game da ango a cikin mintuna 2.
My name is Abdul Ali Shuak. We're all happy to have you here. Muhammad and I go way back. Well, his name is Muhammad Alhaji Bukar Faltarame, AKA Ebukar, AKA Chairman. More, more affairs. Well, Muhammad and I also went to the same school. We met and we clicked. The rest was history. Here we are, I think 10 years later, still going strong. Congratulations, brother.
Haka kuma Zainab Jimo, ɗaya daga cikin ƙawayen amarya, ita ma ta fito ta faɗi albarkacin bakinta game da amarya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Zainab, and Fatima and I, we went to the same uni. And the first time we met, we clicked, and we've been through so much together. She is an amazing friend. I'm sure all of you guys can relate. She has been there through the everything. As I was saying, I'm so happy for our union. May Allah bless this marriage. May they last forever and ever. And Mohammed, you're so lucky to have Fatima, and thank you.
Thank you so much. Dan Allah, please, let's give her a hands. It's not an easy thing to face audience and talk, millions of people. Wallahi, she has tried. Well done.
Yayin da ake ci gaba da ciye-ciye da shaye-shaye da kuma tanɗe-tanɗe na abinci kala daban-daban, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ƙara ma wannan biki armashi.
Daga ƙarshe za ka ga yadda iyayen biki suka cashe da iyayensa. Nishaɗantar da an nishaɗantu kuma an gabatar da al'ada kamar yadda ya kamata, wato al'adar Kanuri da kuma Fulani. Daga ƙarshe aka tashi a wannan biki. Abin da zai baku mamaki game da wannan bikin shine Kanuri da Bafulatana, wane ne mai gida a cikinsu? Duk da cewa namiji shine mai gida, Fulani kuma za su ce ita ce mai gida. To, da fatan dai kun nishaɗantu da wannan biki da muka kawo muku.
Masu kallon mu, da fatan kun nishaɗantu kuma kun ga dai abubuwa da aka yi a wannan biki na kamu, wato na Fatima da Muhammad Bukar. Haka kuma da fatan za ku biyo mu domin kuma za mu sake haska muku yadda aka yi dinner na wannan biki.